Shi sa za ga duk mutumin da yake so ya kafa wata hanya ta ɓata, to ƙoƙarinsa shine sa wa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an zo an karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Haram wata bintu Milhan, wadda da ita da Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ibn Malik ‘yan uwan juna ne, kuma dukansu muharramai ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka kamar irin su waɗansu malamai irin su Ibn Abdul Barr, wasu suna ganin cewa sun haramta, wato ta haramta ne ga manzon Allah sallallahu alaihi ta hanyar wato ‘yan uwantaka, wato ta fuskar mahaifinsa ko ta fuskar kakansa. Amma su suna ganin a'a, ta fuskar nasaba ne ba, wanda kuma mace da take muharramarka to za ka iya keɓewa da ita, za ka iya magana da ita. Don haka sai ga wani malami ya fito da sunan malanta, ilima ana ce professor, sai ya ce wai duk hadisin da ya tare ya wato ya tauye daraja Annabi sallama ba za a yarda da wannan hadisin ba. Kaga wannan ƙarya ne. Ba wani hadisi da ya in dai ya inganta da dukkan ƙa'idoji na inganci a ce wannan hadisin ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ƙarya ne. Shi sa malamai suka ce, shi sa za ga Imam Zuhri, kamar yadda yake a cikin littafin wannan Khatib al-Baghdadi na al-Faqih wal Mutafaqqih, ya faɗo wata kalma ya ce: "Sallimu lis-sunnati wala tu'ariduha." Kawai ku sallama wa hadisi ya in annabi ya ce kawai ku sallama. A Allah ba ya ce: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Shi sai ya ce ku sallama wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku kokawa da ita. In kaga sunna ta inganta, to ba sunna ingantacciya da ta tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa malamai suka ce in kaga wani ya zo ya ce hadisi ya tauye darajar Annabi sallama, to abu biyu ne a ciki: ko dai mummunar fahimta gare shi, bai fahimci abin da ake nufi ba, ko kuma ya yi mummunan tawili. Amma in dai zai fahimce shi yadda magabata suka fahimta, to zai san wannan babu matsala a ciki, babu matsala a ciki. So da yawa in kana so ka fahimci Annabi sallama, ka fahimci al'adu na Larabawa, ka faɗi al'adun Larabawa. Shi san an zo an faɗi wani abu sai ka ce a wannan ai bai dace bai dace ba. Kai ne shari'a? Har a samu mutane wai professor guda fa wai ya ce wai duk wani hadisi da ya ci zarafin Annabi sallama wai ba za a yi aiki da shi ba. Ina hadisi ya ci zarafin Annabi sallama? Ku dai kuna da mummunar aƙidar ku da kuke ganin cewa ba za ta zauna ba sai kun sa mutane wasu wasi akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai shine, kuma ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Wannan addinin sai Allah ya ɗaga shi. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah. Wannan shine ka'ida. Kaga mutum ya fito yana faɗar ka'idar da malamai ba su faɗe ta ba, kawai da molanka ya faɗe ta, da molanka. Kuma a daidai mutum yana magana da jahilci, kuma yana ƙoƙarin jahiltar da mutanen da suka faɗa abin da yake shine daidai. Kaga wannan ba daidai ba ne. Bukhari da Muslim ba yadda za ka yi da su. Daga ran da aka rubuta Bukhari da Muslim zuwa yau, al'umma sun karɓe su a matsayin masdari da suke koyo addini a ciki. Na kai ba za ka ba ka isa kai wani abu ba, za dai ka iya zuwa kai hayaniya ka tafi. Har ma shi wannan yana wata magana, wai yana cewa wai in dai za a yin karanta irin waɗannan hadisan, to lalle Abdul Jabbar ba a mai adalci ba saboda ilzami yayi. Sai na ce to ko dai malam bai san me ilzami ba, ko kuma son zuciya ya sa ya faɗi maganar da ya faɗa. Ɗaya daga cikin biyu ne. Mutum ne ya zo ya karanta hadisi, Ya fassara hadisin da kalmomin da ba sa cikin hadisin, ya faffaɗa wa Annabi sallama magana yadda yake so. Aka je aka titsiye shi, aka ce ya faɗi wannan lafizan da yake fassarawa, ya faɗi ina suke a cikin hadisan, ya kasa. Domin wani son zuciya a cikin wannan. Amma sauran hadisai da ake fassara, in ka zo za a nuna ma inda suke. Kawai dai abin da nake ba wa ɗaliban ilimin shawara, mu ringa karanta hadisi tare da sharhin malaman hadisi. Ba wani littafi da za ka samu babba na hadisi face sai ka samu an mai sharhi kala-kala. Sai kaga an mai sharhi kala-kala, malamai sun faɗi maganganu kala-kala. Sai ya kalli wace magana ce ta daidai, sai ka zo kai bayaninta. Kan mu ringa fassara hadisi da molanka. Muna gane? Amma da duk lokacin da aka karanta ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ji wani ya ce wai ya tauye wa manzon Allah sallallahu alaihi daraja, wallahi ɗaya ne daga cikin abu biyu. Ko dai yana da mummunan fahimta, ya yi wa hadisin mummunan fahimta, ko kuma ya masa mummunan tawili, ya mai mummunan fassara. To wannan shine abin da zai sa ya faɗi wannan. Da haka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuta yake kai mutum. Shi yasa ya ce walladina yu'duna rasulallahi lahum azabun alim. Bin tafarkin munafikai ba daidai ba ne. Duk mutumin da zai zo yana inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafiki ne. Ko ya ce shi musulmi ne, munafiki ne. Ka ringa inkarin sunna, hadisi ya inganta da ka'idoji na ilimi, ka zo kana tawili, wai kana cewa wai ko hadisi ya inganta in dai zai tauye darajar annabi, wannan jahilci ne ko son zuciya. Ba wani hadisi ingantacce da ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya daga ta. Sai dai idan mutum yana da mummunan fahimta ko mummunan fassara ko mummunan tawili, to mutum sai ya je faɗi wannan. Da haka duk wanda sai ya zo suna fakewa su yan bid'a da cewa ai an zalunci Abdul Jabbar, wallahi tallahi ba zalunce shi ba. Ba wani zalunci a ciki. Ka faɗi magana an ce nuna inda take. Ya kana malami za ka faɗi maganar da ba za ka iya nuna inda take ba? Ya za ka yi wannan? Kuma sai a su ɗauko maganganun wasu daga cikin Ahlus sunna wanda ba irin wannan ba ne, wasu ce iri ɗaya ne. Ya mutumin da ya karanta hadisi ya fassara, ya ɗauki maganganun malamai ya bayani, za ka daidaita shi da wanda ya bayani da molanka? Da molanka ya za ka daidaita su? Aiwa ma yastawi al'a'ma wal basir wala dhulumatu wala nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Ba daidai ba ne. Tilka idan qismatun dhiza, wannan jahilci. Muna gane ha? To da haka Allah madaukin sarki ce fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Salat alayhi.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Nam Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, yake cewa iya daga cikin halayen munafukai yaquluna alqawla bainahum, sai su je su yi maganganu a tsakaninsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musulunci. Thumma yaqulun, sannan sai su ringa cewa asa Allahu alla yufshiya alaina sirrana hada. Ma'ana muna fatan Allah kai ya tona wannan sirrin namu cewa mun zo mun ga annabi magana, mun ga musulunci magana. Ma'ana suna jin tsoron wannan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yahdharul munafiquna, munafikai suna jin tsoron an tunazzala alaihim sura, a saukar da wata sura a kansu, Tunabbi'uhum bima fi qulubihim, da za ta ringa ba da labarin su akan abin da ke cikin zukatansu na razani da firgici, saboda zancen da suka je suna faɗa game da manzon Allah ba gaskiya ba, saboda zancen da suka je suna faɗa game da addini ba gaskiya ba. Qul istahzi'u, sai Allah ya ce ku ci gaba da izgilancin. Wannan tahdidi ne, ma'ana ku ci gaba da izgilancin ku, za ku ga abin da zai biyo baya. Inna Allah mukhrijum ma tahdarun, da sannu Allah zai fitar da abin da kuke jin su. Da haka za su je gefe suna maganganu, suna faɗar abubuwa ba daidai ba. Malam Ibn Kasir ya ce wannan ayar ta yi daidai da ayar take sa wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul. Allah ta hasbuhum jahannama yaslawnaha wa bi'sal masir. Dan sai za su gaida manzo Allah sallama, sai su ringa mai gaisuwar da ba ita Allah yake musu. Gaisuwar da suke sai su ce mai assalamu alaikum.